الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة دلالة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa da agajinsa, wanda Allah ya shiryar shine cikakken shiryayye, wanda Allah ta'ala ya batar ba wanda ya isa ya shirye da shi. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijira 1442, daidai da 21 ga watan huɗu, shekara ta 2021, don ci gaba da gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin tafsirin ayar fi qulubihim mardun fazadahum Allahu marda. A yukaduna Allah ne zuwa ainihin fi qulubihim mardun. Muna tafsirin wannan ayar, lokaci ya cin mana. Insha Allah subhanahu wata'ala za mu nemi Allah ya ƙara maimaita ayar yau, sai mu ɗora tafsirin ta izinin Ubangiji, mu ɗora akan maganar da muke jiya, in ta ƙare sai mu ɗauki wata. Allah bismillah, fi qulubihim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Na'am. A jiya mun fassara wannan ayar bisa ɗaiɗaikun kalmominta. Mun ɗauko matsaloli a kanta, wayanda matsalolin ba su ƙare ba. Idan ba manta ba, kamar yadda muke tafiya abin aji-aji, mun gama da ajin farko, shine ajin mumunai masu tsoron Allah da Allah ya fara magana da su a cikin Bakara. Sai muka ɗauki aji na biyu, shine ajin kafirai. Bayan mun fita daga ajin kafirai, sai muka shiga ajin munafukai, muka.
Ba tattaunawa akan su tun shekaran jiya. To har yanzu dai magana kan munafikai bata kare ba. Jiya muna tattaunawa akan me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kashe munafikai ba a lokacinsa. Mun koro bayani, mun kawo magana ta farko, an ba manta ba, to take magana akan cewa manzon Allah bai kashe su dan me ba wanda ya san munafikai ne sai shi kadai. Mun kawo wannan maganar, sannan mun kawo maganar Qurtubi da ya magana akan ijma'i. A zancen taƙaice, idan aka ce ijma'i shine abin da malamai na zamani guda, malaman da suka wani zamani sai su haɗa kan wata matsala wanda wani bai saba wani akan ta ba, shine ijma'i. Shi dai magana kan ijma'i tana da faɗi ƙwarai da gaske. Shin idan malamai suka yi ijma'i akan wata matsala da babu aya babu hadisi, su zauna su tattauna akan ta sai hukunci kaza ne, ayi kaza. To a zamanin bayan idan zamanin ya shuɗe ba a samu wanda ya saba musu ba a wannan zamanin, to ya zama ijma'i, ya zama addini, za a aiki da shi. Sai dai malamai sun samu saɓani akan idan kuma akwai yaron da ake goyon sa a wannan zamanin, jariri ne, to shi yanzu jariri ne a zamanin an ga fatawa malai sun kuma da ya girma sai da malami sai saba musu, amma shi ma ya zamanin yake. Yanzu sunan ijma'i ko kuma ko ba ijma'i ba? A gane ko? Na to da haka ijma'i, akwai ijma'i sukuti, shine ijma'i gair sarih. Akwai kuma al-ijma'i sarih wanda shine gair sukuti. Ijma'i wanda malamai kowa ya ba da fatawa ya ce kaza shine kaza, a hada da kowa ya ba da fatawa garin sa kaza ne a zamanin gaba da duniyar lokacin, shine al-ijma'i sarih, ijma'i da ke a fili kowa ya ji ya bi. To akwai al-ijma'i sukuti, shine gairi sarih kenan. A samu akwai malamai a wannan zamanin, kowa ya ba da ya ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, duk sun hada kan gaba ɗaya. Sai a samu su malaman, su wayannan malaman su ba su ce eh ba, ba su ce a'a ba, ba su ce haram ba ne ba, su ce ba su yadda, kawai da su yi shiru kawai har suka wani duniya, su ce kawai a kai ba. Su ne ijma'i sukuti, ni ma zo ya zama ijma'i tunda ba su saba ba. Dan shirin su kamar goyon baya ne. Ina fata mun da kyau. Domin ana siffanta shiru a cikin goyon baya. Bari ba ku misali. Lokacin da Jonathan na shugaban Najeriya, ana ta Boko Haram ta kashe mutane Kano, ina da ya ɗauke, sai yake cewa da sa hannunsa, wasu ce ba sa hannunsa. Sai muka ce eh, da sa hannunsa. Sa hannunsa shine shirin da yayi. An gane? Shiru ma kaman ya amince ne a yi. An gane kuwa? Kaga ya yi goyon ba ta hanyar mai yin shiru. Da aka kashe Malam Jafar a Kano, Malam Ibrahim Shekarau ya ce wani abu, ya saki bai ce kuma ba, ko ta'aziyya bai ba. Sarkin Kano ya ce wani abu lokacin, ya ce kaga kenan me, su ma suna goyon baya da shirinsu. An gane kuwa? Tunda su sun ce a'a ba, ko za su ce wa a'a ko eh, sai suka shiga zama mai sun goyi baya. Da haka shi ne al-ijma'i sukuti, irin wancan amma haka ne. Malamai su yi shiru wasu ce kuma kan matsala ba, shi zama ijma'i. Ina fata fahimta da kyau. Da haka shi ne matsalar jiya da Imam Qurtubi yake cewa to malamai ga sun zaɓi, to amma ijma'i ba a yin sa wanda Allah yana rayu. To a ga mai gayya mai aiki, to ne ijma'i za yi. Allah ba ta an gane. Annabi zai ce hukuncin kaza shine kaza, ko ba haka ba ne ba? To ijma'i baya taɓa yiwa baya akwai wahayi, domin annabi wahayi yake masa ko ce kaza ne, ko ba haka ba ne ba? To amma yayin da manzon Allah ya bar duniya, to duk a zuciya ya samu ijma'i. Shi da ijma'i manzon Allah ba duniya da yayi wafati ya zama ijma'i. Ina fata mun da kyau. To shine abin da Qurtubi yake faɗa jiya, yake cewa ga dai waccan nassin da aka manzon Allah ya kashe wancan mutum, wancan sadis din, akan ce malaka Jibril ya gaya masa.
To gashi malamai sun ce akwai ijma'i cewa alƙali ba zai kashe mai laifi ba ko da ya kawai laifin kisa idan shi kaɗai ya san matsala. Idan alƙali ya san kaɗai kashe mutum, dan an kai gaban ba zai kashe ba saboda me? Ya samu shaida. Idan aka shaida ba zai kashe saboda me? Shi kaɗai ya gani. An gane? To idan ba har manzon Allah ya yi hukunci da wancan ya ce hukuncin ya tabbata cewa manzon Allah ya kashe wancan bawan Allah saboda me? Ya kashe mutum saboda har sun ya kashe wancan bawan Allah saboda ya kashe babansa a jahiliya a yaƙin Uhud, ya zo shi mace ya kashe shi. To me yasa manzon Allah ya kashe bayan shi kaɗai ya san cewa wannan mutum munafiki ne? Idan wancan ya tabbata, to me yasa wani ya sa su ijma'i ce alƙali ba zai kashe mutum ba idan shi kaɗai ya san da laifi? To ko ne zan cewa wancan nasin bai inganta ba, ko ne zama mai al-mansukh ne, an shafa hukunci. Wannan yana zancen kwaɗari na jiya. Ina fata zan sai ana ƙara fitowa fili ko? Na a gajera na yi abu saboda lokaci ya tara mu. An gane ko? To da haka ke maka magana ta uku shine maganar mu'allafat qulubuhum. Kuma ce mu'allafat qulubuhum su ne wanda ba su musulunta ba ko? Amma ana sa su musulunta. Manzon Allah an je yaƙi an dawo, ya ɗauki wannan balaraban bai taɓa kalmar shahada ba, ya ba shi raƙumi 100, wancan ya ba shi akuya 100. Ga mummunai sahabbai wanda sun an je yaƙi da su, an je yaƙi da sahabban, a manzon Allah bai ba su komai ba. Har ma mutanen Madina hakan ya dami su ƙwarai da gaske. Ya za a yi mu je yaƙi mu dawo a kashe mu a mana rauni, manzon Allah ya ba mu komai ba. Amma ga wancan bai musulunta ba, manzon Allah ya ba akuya 100, wancan an ba akuya, wancan an ba kaza 100. Ya haka zai faru? Abin sai ya damu mutanen Madina. Manzon Allah sai ya fahimta, sai ya ta sai musu huɗuba, ce ya ku mutanen Madina, shin ban same ku ba kuna yaƙi da junanku? Allah ya haɗa zukatan mu dalilin zuwa na? Sai ce kware kuwa. Shin ban same ku kaza kaza kuna talaka matsiyata, Allah ya muku arziki dalili na ba? Ce kware ku ya manzon Allah. To ku yi mun gori, kuma ku yi mun gori, ina muku gori. Ce a a, Allah da manzo su suka fi cancanta su mana gori. Da haka idan ba gani mai yaƙi ba, ba haka ba ne kenan ko? Sai ce da kun ga dama kuma da kun ce mutanen ka sun kore ka da garinka, mu mun baka masauki. Mutanen ka mu kuma mun mara baya, ka je filin jihadi an kashe mana ƴaƴan, an kashe iyayenmu, mun ba da kuma gode akan haka. Ce a ya manzon Allah, Allah da manzo su ne suka fi cancanta su mana gori. Yace to wallahi da a ce mutanen gari kaza za su kama hanya su yi nan, mutanen gari kaza za su yi hanya su yi nan, wasu su yi hanya su yi nan, wallahi da titin mutanen Madina zambi ba zan kowa su mutanen Madina. Ya ce mutanen Madina a wajena su ne kamar sun gereji, sauran mutane har na garin magarin Maka wanda ku ba su ne babbar riga. Da babbar riga da singileti wanne ne ya fi jin ɗumin jiki? Singileti. Da aka haka kenan su mutane sun kasance mazai singileti su ne karamar riga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana su suke ɗumin manzon Allah. An gane? Da ce to shin ba zai faranta muku rai ba a ce wasu na ba su akuya sun yi garin su da ita, wani na ba ya kuma su yaƙin sanda, ku kuma ku tare manzon Allah garin ku? Da wani ɗauki akuya don da shi annabi ne ya fi riba, sai kuka saboda murna. Su ga ai su suka yi riba, su suka kai ganimar ashe su a can ba wasu kawai ba. Ina mata mu da kyau. To irin wa'ancan mutanen da wasu Allah ya ba su dukiya ta ganimar yaƙi ba su musulunta ba, su ne malamin ta qulubuhum. An gane ko? To shine muka ce sun kasu gida huɗu ko a jiya. Muka kawo su, muka ce akwai wayanda a manzon Allah ya ba su ganima dan su musulunta. An gane? Aya sa idan an ba su musulunta, kuma haka ya faru kamar Safwan bin Umayya. Safwan bin Umayya yana cewa duk duniya ba ni ana irin manzon Allah. In jiwa Safwan bin Umayya ya ce amma manzon Allah bai gushe ba yana mai kyauta, yana Safwan ungo, Safwan ungo, Safwan ungo, Safwan ungo. Sai da ya zo duk duniya ba wanda yake so irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kenan me kyauta tana kawo soyayya. Da haka samari a kyauta za su samu soyayya. Haka annabi ya faɗa, yake cewa manzo Allah ya da hadisi ingantacce ya ce ku yi kyauta ku samu soyayya.
An gane ko? Eh. Da haka ta shi kenan. Sai nau'i na biyu, akwai wayanda aka bawa domin me su kyautata musuluncinsu. An ga musuluncin nasu yana tsayuwar gwaman jaki, yana rawa, yana kan gaba kan baya, yana kaburi, yana jikin. Manzon Allah ya ba su ganima don su tabbata akan imaninsu. A sanan nau'i na uku, manzon Allah ya ba su ganima ne, manzon Allah ya ba su ganima ne dan ana fatar idan aka ba shi zai iya tallan addini sa musulunci, mabiyansa da ƴan garin su za su musulunci. Yace kai, kyautar da za su same yi tallan manzon Allah, tallan addini. Har muka kawo misali wannan balaraban da manzon Allah ya wani mutum ƙauye, manzon Allah ba kyautar awakai, ce ɗauki ɗin nan na baka. Ya kwari guda garke guda na awakai, manzon Allah ya ɗauki na baka. Ya gigice ita garin su, ce kai, yau na yake ba ya fara yaɗa labarai a garin su, a ƙauyen su. Yau ta yau na gwani mutum can da nake ban taɓa mai taɓa mai kyauta yansa ba. Kaga na yi tallan addini ko ba haka ba ne ba? Na fata kun da kyau. Kaga to wani to matsala ba su ganima dan me mabiyan su musulunta. Nau'i na uku kenan. Nau'i na huɗu wanda manzon Allah ya ba wa ganima, ba su kuma an ba su ne dan me a garrukan su za su ba manzon Allah kariya, ba za su bari a yaƙi manzon Allah ba. In an kafa maki sai a'a, ba ta garin za a ba, ba za su ga manzon Allah bai da abin da ke faruwa. An gane ko? Ba su da haɗa kai su yaƙi manzon Allah ba. An gane kuwa? Sai dai akwai sabanin malamai, shin ya halatta yanzu a ba kafiri ganima ba manzon Allah ya bar duniya, ya halatta ba shi ko bai halatta ba? Sai dai yanzu ba halin ba ne ba. Na kawo misali ne dan me mi raddi akan magana masu cewa manzon Allah ya ki kai sai dan me sa ran su musulunta. Domin ga munafikai ba wanda ake sa munafikai da ke tuba kai, munafiki daban, wanda bai musulunta ba wa'annan kenan su da ma sun musulunta, kowa ya sani a fili take. Amma su munafikai ba, munafikai sun bayyana imani a fili, kuma sun ɓoye ne kafirci. Ina fata an fahimta da kyau. A kenan su daban, wa'annan daban. Dan zai wuya ka samu a ce ga munafiki ne tuba, ba sa tuba. An gane ko? Da haka shi ne zance da makaranta jiya muke na ƙabinsa. Ina fata an fahimta da kyau. An gane ko? To wannan zancen yanzu, wannan shine zancen wasu ɓangare cikin ɗaliban Imam Malik sun fa kansa. An gane dalilin manzo Allah bai kai su ba, dan kar a ce manzo Allah ya kai sahabbansa. Yasa manzo Allah bai kashe munafikai a lokacin sa ba. An gane ko? Kuma shine zancen Imam Ahmad bin zancen Ahmad bin Jaham da Qadi Isma'il da kuma Abhari da kuma sauran wasu cikin magbata, shine mata wasu. Sai zance na uku shine zancen Imam Malik. Imam Malik yana ganin cewa, yake cewa Imam Malik, annifaq, munafurci a lokacin manzon Allah shine mu yanzu a zamanin mu ake cewa zandaka. Zandaka. An gane ko? A zamanin mu idan an ce zandaka, in ce an ce wani zandiki ne, shine ne abin da ake fassara da mahine ma'anar munafiki ne kan munafiki a lokacin manzon Allah. To munafiki a lokacin manzon Allah shine wanda ya koye kafirci mai musulunci. An gane? To kace wani zindiki ne, shine in ce an wani zindiki ne, ma'ana ya koye kafirci yana bayyana musulunci, amma zindiki ne, kafiri ne. An gane? Da kake nuna cewa zindiki ba ce ma kafiri ba, ce munafiki ko babban munafurci, ba kul itiqadi ba, ba kul amali ba. Ina fata an fahimta da kyau. Idan haka ya ce Imam Malik yake cewa da haka in dai aka samu zindiki yana musulunci zaman ƙasa, misali kamar wancan na filin mushi da rashin Imam Malik da sun kashe shi, wallahi su mai hadisi da me yana yaka musulunci ne. Ina fata fahimta da kyau. To shine ka'idar, idan aka samu zindiki, in dai an kama zindiki wanda yake yi wa musulunci zaman ƙasa, an gane ko, yake bayyana musulunci, yake bayyana, yake koye kafirci, yake bayyana musulunci, yake bayyana musulunci irin wannan, yake to irin wannan Najeriya ma za a kashe shi ne in dai an samu shaida, ba za ma a nemi tuwon shi ba. Kun ga ai ba sa cewa mai in an samu munafiki za a nemi tubansa ko in ya tuba shikenan. Imam Malik ce ba mu tuba in dai an ga munafiki nifaqul itiqadi, in dai an kama mai zindiki to hukuncin sa to kai a kashe shi, ba za a nemi tubansa ba, in ji Imam Malik. An gane?
Wannan shine zancen Imam Ahmad bin Hanbal, shine mai fatawar Imam Shafi'i. Imam Malik yake cewa abin da ya sa manzon Allah ya kame gabarin munafikai, abin da ya sa manzon Allah bai kashe munafikai ba, dan ya bayyana al'umma su cewa alƙali baya hukunci dan ya san abu shi, dole in dai har ba a samu shaida akan wannan ba. An gane kuwa? Ma'ana dan alƙali yanka na zina ko ka kana shan giya, ba ruwansa, in an kawo maka ya samu shaida. An gane ko? Ba ruwansa da wannan, ya samu abu in ba su shaida shi ba jini shaida na ganka ba. An gane kuwa? Dole su ke ka tafi. To manzon Allah abin da sa bai kashe munafikai a rashin sa ba, inji Imam Malik, saboda kar a ce, kar ya nuna al'ummar su cewa mutum bai da haƙƙin da zai kashe, zai wa mutum hukunci, alƙali bai da zai hukunci har sai an samu shaida, dan shi ya ga da idansa. Wannan shine fitar Imam Malik da ya ƙara kan wancan. Ina fatan an fahimta da kyau. An gane ko? Na'am. Qadi Ismail yake cewa shi yasa ma ai Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda muka ba tarihin sa shekaran jiya a zaman da kwanci shugaban munafikan Madina, an gane ko? Abin da yasa manzon Allah bai kashe shi ba, ai ba wanda ya kama shi da wani faƙon itiqadin nan ya gani kurukuru a cikin sahabbai sai Zaid bin Arqam. Zaid dan Arqam shi kadai da sai ya gani, kuma ya zo ce ƙarya ki ƙareta shi. Hadisin ana zai kusan hadisin. Ina fata mun da kyau. Yazo ya ƙareta shi. To saboda haka manzon Allah ya dina san gaskiya ne, amma tunda mutum da ya samu shaida, to da haka ba hisa ba kashi Abdullahi bin Ubay Salul ba. Sannan ha shi kadai ba da shaida kansa kenan. Sannan akwai Julas bin Suwaid, shi ma illa wannan ne Umayr ne bin Sa'ad, shi dai ya gansa. An gane ba shi da ƙarshe munafiki ne. Shi sa manzon Allah shi ya bai kashe shi ba. Ina ba ta fahimtar kyau. Da haka da an samu mutum biyu sama ɗaya, mutum biyu sun shaida, an samu mutum sun shaida akan cewa da kafiri kuma munafiki ne, da manzon Allah sai ya kashe shi. Wani shine zancen Qadi Ismail. Sai zancen Imam Shafi'i yake cewa a sunna ta musulunci cikin wanda abin tabbata a hadisi, cikin abin da yake a cikin shaida akan cewa wani munafiki ne, cewa wani zindiki ne, da aka ce wani zindiki ne, kace wani zindiki ne, aka samu mutum biyu ko mutum uku, ku ji batun da haƙi ya yi da Malik, Imam Malik, an gane ko? Ce ko in ji ba in ji Imam Shafi, da aka samu ko da mutum nawa ne kace wani zindiki ne, sai wani ce a ƙarya ake, ni ba zindiki, ni ba zindiki ba ne, sai masa. An gane ko? In dai har ya masa din, to ya furta cewa shi mumuni ne a bakinsa. An gane, ya itirafi, ya ce kuma ya bar shi, ya barata da kowane addini, ce shi musulunci sak yake. To a nan fa jiya Shafi'i, to hakan zai hana a zub da jininsa, ma'ana zai hana a kashe shi. Saboda me? Ai ya barran da kowane addini yanzu, a zahirin musulunci yake. An gane ko? Wannan shine zancen Imam Ahmad da Tabari da kuma wasu cikin ashabar ra'ayi. Ina ba ta fahimtar kyau. Sannan kaga wannan zancen ya yi bin da Malik ko? Shi ma Malik inda samai da kai aka ce ba tuba ko? Amma shi Shafi'i inda ya hayya masa za ya ƙyale shi. Ina fata fahimtar kyau. An gane? Saboda haka sai zama cewa an sa wani ƙauli kuma Imam Shafi da almajiran Shafi'i din masu mazhabarsa suna ganin suna ƙara cewa abin da ya sa manzon Allah ya ƙi kashe munafukai, ai sau dama ai abin da sun bayyana musulunci, to duk da shi an san munafukai ne, tunda sun bayyana musulunci a zahiri, to abin da suka bayyana yana kore abin da ke bayansa mai kafirci. An gane ko? Wannan bayyana ta mai rufe wancan kafirci, sai ya tafi haka. Haka sun ƙara zancen ƙarfi kenan. Ina fata mun fahimtar kyau. Saboda haka Imam Dabari yake cewa wai ƙara wani baki cewa Allah subhanahu wata'ala ya sanya hukunci akan bayansa akan zahiri, ba ruwanka da baɗini, ba ruwanka da abin da mutum yake ɓoye yake yi, wannan bai shafe ka ba. Ina ba ta fahimta da kyau. Da wanda wani ɓoye yake shan yake zinansa, ya je can Abuja ya giya ne mata, in da ka zama amirul mu'minina, ba shi kenan ba, wannan bai shafe ka ba, tun da ya yake ba ruwan da alƙalami yake, ana gina sa zahiri. An gane kuwa? Idan aka ga mutum ya sha giya, wani ce wani ya sha giya, ce bai sha ya ƙyale shi. An gane kuwa? Amma ya ga ya aman giya, ba buƙatar sai da ya zagaya ko kuma ya yi zahiri da kansa. Ina ba ta fahimta da kyau. Idan haka an sa hukunci ne a kusa zahiri. An gane ko? Saboda haka ke cewa bai halatta ga wani ba ya yi hukunci ya bisa baɗini. An gane? Saboda haka da a ce a wani zai yi hukunci da zato da abin da zahiri ba, da wani Allah zai fara yi, ko ba haka ba ne? Inda ya sani, amma me saboda bai bayyana ba sai manzon Allah bai hukunci sallallahu alaihi wasallam. Dan manzon Allah ma ya karyata munafikai a cikin littafin sa, ya san maƙaryata ne, amma ba ya hukunci da wannan ba. Wani zance sai zance na gaba wanda shine na ƙarshe, zance cewa suke cewa Allah mai girma ɗaukaka ya ke abin da ya sa manzon Allah bai kai sahabbai ba, bai kashe munafikai ba. Kuna ji na ko? Ku je nan zancen da ke na ƙarshe. Sai ce ai dama Allah ya kiyaye sabon manzon Allah, ya kiyaye su da kasancewar su tabbata akan imanin suka wani ya bata su. An gane ko? Ma'ana Allah ya kiyaye su imanin akan wani ba zai bata masa addinin sa ba. An gane kuwa? Ma'ana yan a zamanin su kenan, amma a wannan zamanin namu mu ba mu aminta da zindiki ba. Dan zindiki ne zai bata mutane, akwai ga maganin mutane, akwai jahilai. An gane kuwa? Dan haka a zamanin manzon Allah, Allah ya kiyaye sahabban manzon Allah akan munafikai. An gane ku? Amma mu a zamanin fa Allah bai alƙawarin zai kare mu ba, bai kare mutanen mu daga magari ba. Da haka in an kama munafiki yanzu an kashe shi, amma da shi manzon Allah ba za a kashe shi ba, saboda mai Allah ya kare sahabbai. Wannan shi ce na biyar. Ina ba ta fahimta da kyau. Wannan shine ƙarshen tattaunawa akan matsalar matajiya, akan shin za a kashe munafukai ko ainihin ba za a kashe su ba. Ina ba ta fahimta da kyau. Stam. Yanzu mu ƙara kallon aya, mu ƙara kallon fi ƙulubin maganganun. An gane ko? Mu ƙara kallonta. Da Allah ta fi qulubihim mardun, al-mard bi al-mard. An gane ko? Abubakar bin al-Anbari ke cewa asalin kalmar al-mard rahin lafiya a lugar Larabci ta rufe al-fasad, barna. An gane ko? Al-fasad. Ana cewa ma da fulani wani ya rahin lafiya idan me? Idan jikinsa ya lalace. An gane ko? Ya canza halinsa, yanayin sa canza, sai ce marda, ma'ana jikin ya ɓaci daga yanayin da yake, halinsa canza kenan. An gane ko? Ana cewa maradal ardu, ƙasa ta yi rashin lafiya idan ta ɓaci, ta lalace. Wasu ce a'a, al'asalin mardu adda'af, rauni. An gane ko? Adda'af rauni shine mai ma'ana almardu. Ana cewa maradar rajul fil amri, wane ya yi rauni, ya yi rashin lafiya kaza, ma'ana ya yi rauni akan kaza. Idan aka sa aiki ko ka je ƙarshe ka bari, ya ce ai maradar fulano. An gane? Ma'ana wani ya rauni bai je kai inda ake so bai kai gaci ba akan al'amarinsa. Ina fata mun da kyau. An gane? Yawa. Hisa ga cewa al'ain aka cewa ido, al'ainu maridatan nazar, Ido ta yi rauni, idan ta kasance mai tana ta yi rauni, ba ta tana nan dindindin dindindin. An gane kuwa? Haka ma ana gaya iska a ce da ibatar. An gane? Idan ta ba a ce arihu maridan, arihu maridan, idan ta yi raunin nan ba iska sosai. An gane? Yawwa. Amma Ibn al-Arabi ya ce asalin almardu an-nuqsan, tauyewa. An gane ko? A samu tauyewa a cikin jikinka, ya na ƙasa da kan ƙarfin da ke da shi, to ya ce to an sami an-nuqsani ke ne asalin almardu. An gane ko? Azhari ya ce a'a, almardu an bai labari daga Ibn Munzir cewa almardu ne mai al-islam ya ɗabi'a, ma'ana ɗabi'a ce ta duhu, a samu duhu duhu da kunci shine almardu. Yace akwai baitin Abul Hayya da yake cewa wallailatin maridat min kulli nahiya fama yadi'u laha shamsu wala qamaru. Da kawai take cewa ku ji baitin ba, walailatin rubba lailatin ma diyawan dare maridat da ta yi duhu, kaga da ta yi duhu, almardu kenan ko, min kulli nahiyatin, ta kowane ɓangare ta yi duhu, fama yadi'u laha shamsu, rana bata haska ta ba. An gane ko? Bata sa mata, bata haska ta ba, wala kuma wata bai haska wannan daren ba, saboda me? Yayi duhu. An gane? Marida yayi duhu ke. Kaga almardu al-azlam. Ina wata fahimta da kyau. An gane ko? Da shi wannan shine. To amma wannan duka wannan zancen, wannan duk zancen nan sa alaka da juna. An gane ko? Sai dai idan mun kuma ta luga da ma'anar da wani tuso a cikin ayan nan, almardu ash-shakk wal jahl wan nifaq. An gane ko? Fi qulubihim mardu, ma'ana fi qulubihim ash-shakk wal mardu wan nifaq. An gane ko? Ba ne lafiya ta jiki ake nufi ba. An gane? Akwai jahilci, akwai shakka. An gane? Akwai munafici cikin zuciyarsu. An gane kuwa? Shine almar da wannan aya. To makalakalan mardunan a cikin ayar mu ƙara fasata. Abdullahi dan Abbas ya ce fi qulubihim mardu ay ash-shakku wan nifaq. A zuciyarsu akwai ash-shakku, akwai an-nifaq, munafinci. Shine zancen Ibn Mas'udi da Hasan wal Hasan da Qatada, dukkanin babu ta tawili. Amma Ibn Jarir al-Tabari ya ce ma'ana da ke ala fi qulubihim mardu, ma'ana ay fi i'tiqadihim, fi i'tiqadatihim, a cikin aqidarsu akwai me ba cikin me ba almarduna ya zama cewa a cikin aqidarsu ne akwai rashin lafiya. To idan ce a cikin aqidarsu akwai shakka, kake nan an ce almardu shakka, ya ce nan Allah akwai wanda aka goge da Allah ce fi qulubihim mardun ko nan amana fi i'tiqadihim ake nufi, akwai mai shakka da shubha. Allah sai nan sai aka wadata da kawo zuciya, sai aka kawo zuciya ba ka al-i'tiqad ba, al-i'tiqad kudurcewa. An gane? Allah bai ce fi i'tiqadihim mardu, sai fi qulubihim mardu. An gane? Fi i'tiqadatihim mardu. To a nan wajen idan muka ɗauki wannan da wannan bawan Allah, to akwai tuka da wara al bai i'tiqad ba kudurcewa ba zuciya ba, ashakku ba kokonto ko ina ne ake aje kokonto? Ina ake samun kokonto? A zuciya. Ina ake samun kudurcewa? A zuciya. To ya za a kokonto da kuma yaqini su haɗu? Haka akwai zance akwai tare wa kenan. Ya za a yi kokonto da kuma yaqini su haɗu? Zai yi haka zance dole akwai cin karo da juna. Dole ba yadda za a yi a kaddara a ka itiqadi kuma a ce a cikin aqidarsu akwai shakka, a cikin yaqininsu kuma akwai shakka. A ko dai akwai yaqini ko akwai shakka. A gane ko? Da haka nan a cikin zuciya akwai wani fanci, akwai shakka, ba wai itiqadi wannan fasata mai rauni ce, ba ita ce abin da aka ke ba. Da haka ba da mai kudurcewa mai yaƙini kuma ya shakka. An gane? Ko dai shakka ko dai mai yaƙini. An gane? Dan ƙara shi a jaba da su fiki sai ce ma al-yaqinu la yazalu shakka. Ko sai ce wai misali kai ne kai alwala, da kai alwala yanzu kai azhar da ita, kai la am aham da barba ta sai ce ko to kai na alwala ko na alwala, kai ke kwanto me bai kamata kai a nan wajen ka sake alwala? A'a, sallah ta ba ka sake alwala ba. Sai ce me yasa?
Za ka yi azhar ba kai alwala ba, wannan ai yaqini ne ko? Tabbas ka san kai alwala ko ba haka ba ne ba? To amma yanzu kuma alwala ta kare, tabbas ne ko kokonto ne? Kokonto ne. Ki daga ba yadda za a yi kokonto ya kori tabbas. Ta karye kokonto ne. Kai Allah tabbas ka yi. An gane ko? Za ka yi maganar kare da wannan alwala ba za su sake alwala ba. An gane? Ka ce nan me? Da yaƙinin ko ba su haɗuwa. Ko dai ka yi alwala ko ba ka da alwala. Alsana ka karatu. An gane ko? Na'am. Da haka wannan shine ya ce walahum azabun. Kalli kalmar ba ya ce walahum azabun ko? Walahum azabun alim ba kan ko? Yace walahum azab. Mu ɗauki kalmar al'azab, azaba. Dan kashi al'azab a larabci, asalin larabci al'azab a larabawa shine al-mana'u, hanawa. Azaba yake azaba, hanawa kenan. Ana cewa azabtu azaban, mana man'atu man'an, na hana, hanawa. A lokacin larabci kaje ka waƙa ta azaba ke nufi ko a wani abu. Daga kana kan da larabawa za su sun fito lokacin ne. An gane ko? Shi yasa ake ce ruwa alma'ul al'azb, ma'ul me azb, ruwa mai daɗi kuke fasara ko? Ba haka ba ne. Shi ma'ul azb ko ruwa mai daɗi ko mai zaki. To alma'ul azb a ce ma'ul azb saboda me? Saboda me? Yamma al'adashi, yana hana kishirwa. Ma'ana alma'ul azb ruwa mai hana kishirwa. An gane kuwa? An gane kuwa? Da haka asalin al'azaba hanawa. His Allah ya ce wa azaba azaba ne saboda ana yin azaba, ana yin uquba ga wanda aka masa ne, wanda saboda me akwai abin da aka hana shi, an gane ko? Sai a mai sa so kai kuma zuwa ga wannan abu. An gane ko? Ma'ana almanu an hana shi zuwa ga me wancan abin kenan. An masa kan dan hana shi kuma zuwa ga wancan abin. Ina fata fahimtar kyau. An gane ko? Alƙali ya ma hukunci da ka ƙara, mana ya ma azaba, ya ma hukunci da ka kuma zuwa ga wancan laifin. Sa ana ganewa. An gane kuwa? Da Allah yake cewa a cikin ayar kuma walahum azabun alim bima kanu yakzibuna. Akwai azaba mai raɗaɗi gare su. Al'alamu shine abin da ke ƙuna wajen ciwo a cikin zuciya, yin al'alim al'alam. An gane ko? Jin zugi a zuciya yin al'alam. To da ya ce akwai azaba mai raɗaɗi a kan su akan abin da suke ainihin ƙaryatawa. An ga suwaye to? Wasu ce shin da munafikai ake ko kuma a'a da kafirai ake? Amma idan mun sai yaƙi ne ya je wadda tafsirin namu yau shi da munafikai ake ko? Inda mun shi ajin farko da mu ne ko? Aji na biyu mun ce kafirai mun ga su, mun shiga ajin munafikai, mun ga kusa da ajin Yahudawa. To mun ajin munafikai ko ba haka ba ne ba? Sai mu ce munafikai za mu ce ko kuma kafirai. To kowanne kuma sai zai ɗauki ma'ana. Za ka iya cewa munafikai, in ka ce munafikai ake nufi sai ka ce a ai Allah ya ce wallahu yashhadu.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Na'am.
والله يشهد إنك لرسوله.
Na'am.
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Idan ka ɗauki aya a wajen cewa munafikai ake nufi, to Allah ya ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya ce ai munafikai maƙaryata ne. Kaga nan Allah ya ce munafikai mai maƙaryata. To da haka nan fi qulubihim mardun zuwa har zuwa inda ke cewa walahum azabun alim ba kanu yakzibun. Ya ke nufi ce munafikai ake nufi. To mun gashin a cikin munafikin Allah ya ce me munafikai, ya ce munafikai mai maƙaryata. An gane kuwa? Idan ka ce kuma a'a a wannan ayar walahum azabun alim ba kanu yakzibun kafirai ake nufi, to sai ka ce ai Allah dama ya faɗa akan mushrikai din. In ka ce wa innahum laqazun, wa innahum laqazun mattaqullah.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
Na'am.
إذا لذهب كل إله بما خلق.
Na'am.
ولعلى بعضهم على بعض.
Na'am.
سبحان الله وتعالى عما يصفون.
Idan ka ɗauki walahum azabun alim bima kanu yaksubun, cewa mushriki ake nufi mana kai ba, to a gashi Allah ya ce wa innahum lakhazibun, lalle su makaraita ne, ƙarya suke su ce mai batar Allah min walad, Allah ya riƙe da. Kaga nan da Allah ya ce Allah ya riƙe da, su waye suka ce Allah ya riƙe da? Mushrikai. Kaga shi mallan su mi makaraita, wai da Allah ya ce a can munafikai makaraita. An fahimci wannan? To idan ka ɗauki aya kuma walahum azabun alim ma kanu yaksubun, kace a'a duk biyun ake nufi, shi ma Qur'ani zai koya a baya, domin yaksubun jam'i kawo su ko munafikai sun shiga, mushrikai sun shiga. An gane ko? Kuma Allah yana cewa cikin Qur'ani walaqad kazzab walaqad kazzabat rusul.
ولقد كذبت رسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا يستهزئون.
Kaji ko? To nan da Allah ya ce sun ƙaryata manzanni, da sun ƙaryata manzanni a nan munafikai sun yi ciki, a gane ko? Sannan mushrikai sun yi ciki. Kai Allah ya ce bal kazzabu.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Ka ce bal kazzabu ba kazzabu ya ka kowa ya ciki. Akwai nan lamar kuma ke cewa bal kazzabu malam yudu bi ilmi.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله.
To kaga a nan ya ce bal kazzabu malam yudu bi kana ma sun karanta abin da ilimin su kake ba. Kaga a nan wajen nan ma Allah ne ya kuma game ya kuma game munafikai da mushrikai akan me? Akan aya ƙwaya ɗaya. Ina fata an fahimta da kyau. Wannan shine ƙarshen tafsirin wannan aya da muka ɗauko muka yi tsawon kwana biyu. To amma duk da wani ya zo saman ɗazu ya gaya mashi tafsirin yana musu sauri da yawa, ai kwana biyu aya wallahi baya fahimta. Kwana biyu aya ce baya fahimta. To amma dala sai da ku yi haƙuri, dama na gaya karatun gaskiyar ɗalibin ilimi ne. Ba wani lokacin za mu yi karatu da ƴan kowa zai fahimta, wani lokacin gaskiya mu ba za mu yi garaje ba, garaje ba ne ba. Zuwa gida muke kwana muna bincike, ba zai zuwa mu zo mu fassara aya mu karanta aya 10 ko 5 a ɗaya, ba zai yi ba. Aya ɗaya mata kwana 2 kwana 3 a fahimce ta gaba ɗaya shine karatu. Amma na bashi haƙuri kusan ce yayi haƙuri, za yi abin da za mu iya. Yanzu mun kanta wannan aya da ta ji, mun kanta ya kawo Allah ko jiya ko shekaran jiya, kuma mun ɗauki wannan ayar. To yanzu mun gama tafsirin sa a taƙaice, amma kuma lirabin sai samu lokaci ba zai wa dama lirabin sa ba. Lirabin wannan ayar ba zai samu ba, da kuma lirabin kawo Allah ba zai samu ba. Amma insha Allah idan gobe ta zo, insha Allah zama shi tafsirin ko za illa ta tasu bi qalu, in mun gama tafsirin aya a gobe, in mun gama tafsirin aya a gobe lokaci ya mu dama, to za mu yi lirabin ayoyi guda uku dukansu. Idan tafsirin ayar bai gama a gobe ba, sai a jibi. To za mu yi ƙoƙari jibin mu taɓa kan tafsirin ayar a kwana biyu, sai mu lirabin abin da ya rage minti 10, sai mu lirabin ayoyin gaba ɗaya insha Allah. Insha Allah. Wani fara daidai Allah ya ba mu lada, wani kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.